Abokin matata, na ga sharrin bestie.
Abokina, abokina.
Faisal, ya ne?
Ya ake ciki ne? Ya dai na ga jirim kamar an ma mutuwa, me ya dame ka ne haka?
Ka bari kawai. Wai Nadiya ce fa za ta yi aure.
Aure? Nadiya kuma? Kai! Yanzu Nadiyan ne za ta yi aure already baka sani ba sai yanzu akan wannan lokacin, akan wannan gaba?
Ni ma dai haka nake ji, ba ita faɗa min da bakinta ba. Amma dai ni jikina yana ban ma za ta yi auren ne ba da sarranta ba.
Abin kamar a wani mafarki. Ka gaskiya na jajanta maka wallahi. Gaskiya dole, gaskiya na jajanta maka wallahi. Ai abin a jajanta maka. Kai, gaskiya yanzu samun bestie kamar Nadiya a wannan lokacin wallahi abu ne mai matuƙar wahala. Saboda mi? Saboda kowa ya san ku tare fa a garin nan, kowa ya san ku tare.
Wai zuwa kai ka zolayan ko zuwa kai ka min jaje? Kaga idan zolaya ta ka zo kawai ka tashi ka tafi ka banni, ina zaune a nan ni ɗaya ni ya fi man.
Ok, watan korata ma kake yi kenan ko? Ni abokin naka. Haba. Ya za ina matsayin abokinka sannan kuma a ce na zo na zole ka? Ai ba za taɓa yiwuwa ba. A'a wallahi na jajanta maka wallahi sosai wallahi. To yanzu ya za a yi kenan?
Kai ka je sai na fito, ina ɗan hutawa nan kawai. In na fito za mu haɗu.
Kai, gaskiya sorry fa abokina, amma zan zo zan same ka, za mu samu zama, za a san da za a yi.
Abokin matata.
Allah na gode maka. Allah na gode maka. Allah na gode maka da Allah ya nuna min auren wannan yaro. Allah na gode maka. Allah ka nuna mana ‘'ya'yansu. Allah ka ba su zuri'a ɗayyaba.
Amarya kenan. Amarya ba kya laifi ko kin kashe ɗan masu gida. Ya kamata dai na fita kan na makara ko? Miƙo min hulata. Yau ba rakiya ne? Ni fa gaba ɗaya maganin ki nake kamar wata mara lafiya, me yake damun ki ne?
Wallahi jikina ne nake jin kasala sosai yau.
Sai ya kamata a ce mu je asibiti a duba mu ke. Ko dai abin da muke nema ne ya samu.
Haba dai, sati 2?
Ni mana, to ai abu ne na Allah. Ko ba haka ba? Gaskiya ya kamata mu je asibiti a duba mu. Shikenan, abincin ma zan taho da shi daga restaurant. Kawai ki kwanta ki huta, don gaskiya kina buƙatar hutu.
Haba dai, kar ka mai da ni sakaliya mana.
To ba damuwa dai, bari mu je ko sai na dawo insha Allah.
To Allah ya tsare. Hello?
Amarya ba kya laifi ko kin kashe ɗan masu gida.
Bestie?
Yau kin tuna da bestin naki ne?
Kana ina ne?
Wato angon naki kenan sammako yayi yau shine kika samu dama har kika kira ni.
Ta yaya za a yi in iya mantawa da ɗan uwa kamar ka? Amma me yasa ban ganka ba har aka gama shagulgulan biki?
Wallahi Nadiya, ina nan ina jimamin rabuwa da abokin shawara wallahi.
Ka dai bari kawai.
Ai har yanzu a wani wajen ne zaki kira nake matsayin ɗan uwa a wajen ki. Amma a wajen mijinki har yanzu ni a matsayin abokin ki nake.
Allah sarki, ai ka wuce aboki, sai dai a kira ka da ɗan uwa. Ko ka manta haka?
Kai rufa min asiri kan na shiga ibtila'in rayuwa.
Bestie kenan, ai a ko ina kai ɗan uwana ne. Ba zan taɓa maka hijabi da cikin gidana ba. Duk lokacin da ka so ka zo, za ka iya zuwa gidana, ba ka da matsala ko kaɗan.
Ai kuwa ki tanade ni domin ina nan zuwa saboda ni ma ina buƙatar ganin ki.
Bestie, ka riga da ka san komai fa. Wannan auren auren je ka na yi ka ne. Kawai na yi wa mahaifina biyayya ne saboda yana so ya aurar da ni. To ka gani? To saboda haka matuƙar wannan auren idan har zai zama wata sanadiyar rubucewar abokantakar mu ko kawo matsala a cikin abokantakar mu, Wallahi gwara a rabu, gwara ya zama na babu shi ma. Kaga, ni dai yanzu abin da zan faɗa maka ɗaya ne. Idan har ka damu da damuwata, to gaskiyar magana ina son ka zo gidana nan da awa 1, saboda baya nan, ya riga da ya tafi ofis kuma ba zai dawo yanzu ba. Yawa bestie, ɗauki ki da sai ka zo. Bye bye. Ango na, lafiya na ga ka dawo cikin ƙanƙanin lokaci?
Gilashi na na manta.
Ka gani ma kuma kwata-kwata hankali na bai kai kan gilas ɗin nan ba.
Kin san na saba sa gilashi, in na fita na kan tuna saboda na damu da shi sosai.
Allah ya sa dai yadda ake tunawa da gilas ɗin nan haka ake tunawa.
Aba amarya, ai fiye da haka ma. Fiye da haka ma nake tunawa da ke. Bari in samu in koma gurin aiki ko?
To Allah ya tsare mun kai.
Amin amin. Yawwa.
Ko na ɗan taka ma?
No, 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 ki zaman ki kawai, ci gaba da hutawar ki. Wato sai na dawo ko?
Allah ya tsare.
To, bye.
Salamu alaikum.
Bestie? Oyoyo! Waye mai kira na? Bestie, share wannan mutumin ne. Zauna mana, ka tsaya sai ka ce bako.
Ai na ji kina.
Wallahi Ka fiye tsoro.
ne ai. Yanzu ji bayani.
Yauwa, Rafa, ka zo ko?
Wallahi dakta, na zo ai tun da ka mun waya ai ne gaggawa na gare su ai.
Na hana ka ka dinga sa wannan earpiece nan kana toshe kunnen nan da bai kamata ba.
Wallahi ranka Ranka ya daɗe, so wallahi ka san samarin nan, amma ba da insha Allah za a kiyaye. Amma ranka ya daɗe, lafiya kuwa? Na ga ka kira ni da wuri haka, lokaci bai yi fa.
Wallahi gashi lokacin tashi na bai ba, amma kuma ina buƙatar na koma gida da wuri saboda wani uzuri.
Bestie, ka saki jikinka kamar kana cikin gidanku. Idan ya shigo, zan ce masa kai yayana ne, ba zai ma dawo yanzu ba. Saboda kaga yanzu ƙarfe 11 ne, zai kai ƙarfe 2 kafin ya shigo gidan nan, shi yasa na ce ka zo yanzu. Shi ne, kawai na ki ɗaukan wayarsa ne, Saboda tun shigowar ka cikin gidan nan, komai ya zama marar muhimmanci a cikin gidan nan saboda ka fi komai muhimmanci. Da wallahi ba ƙaramin daɗin zuwan ka na ji ba. Kada cika mana surutu, ina ta surutu ban ka maka ruwa ba.
Abokin matata, abokin matata, abokin matata, abokin matata. Bestie dai aboki ne, na matata laifi ne, ita ta ɗauka daidai ne, cin amana shirme ne. Alkhairin so kyauta ne, sharrin so cuta ne, haƙurin so kuka ne, zaman aure lada ne.